Faɗa.
Biyar ko huɗu? Alhaji Ado, Turji, Black, wa Alhaji Shingi.
To duk ina kira gare ku mu tsaya mu biɗan ma 'yan uwanmu 'yancin kansu. Gwaska, don Allah, don Annabi, don hanyar Hillanci, don nonon da mun ka sha na Hillanci. Yau ko Bahaushe ya taho wajenmu ya sha nonon Hillanci, in mun ka roƙe zai bi Hillancin. Don hanyar Hillanci. Ni ba na ce a bar sata ba har abada. Ni ba na ce a bar sata ba har abada. To kowa mu tsaya tsayin daka, mu tsaya tsayin daka, mu bar kashe 'yan uwanmu da kanmu, a bar Fulani, a bar wa Fulani sata. Don Allah, ni shine roƙona. Zamfara a bawa Bahillace sata, nan nake ƙasata. Sokoto a bawa Bahillace sata. Katsina a bawa Bahillace sata. Neja a bawa Bahillace sata. Kaduna a bawa Bahillace sata. Kebbi a bawa Bahillace sata. Don hanyar Hillanci. Don hanyar Hillanci. Mu tsaya tsayin daka, mu koyi aikin da wata ƙasa ka yi. Akwai ƙasashe da yawa waɗanda ba a Fulani sata, nan ɗaya ne. To duk wanda ya, don Allah, don hanyar Hillanci, na roƙe ku, na koma na roƙe ku. Ku tsaya don Allah mu saita ƙasarmu, tsakaninmu da hukuma, faɗan mu ya tsaya tsakaninmu da 'yan sa-kai. In 'yan sa-kai ne mana, mu gane su ne mana. Amma a tsaya a wa hanyar Hillanci, a wa hanyar Hillanci. Ni Kacalla Halilu Sububu na roƙa, na roƙa. Na saki wannan faifan bidiyo yau ranar Talata. Yau ranar Talata ni sake shi. Don Allah, don hanyar Hillanci, don hanyar Hillanci, a roƙa, a roƙa, a ba Hillani, a ba wa Hillani sata, don Allah. Da gari wanda an ka san ya bi mu ya bi Allah, a raga mai. Da gari wanda an ka san ya bi Allah ya bi mu, mu raga mai. Kun gane? Mu tsaya mu saita abun ga don Allah, don Annabi. Ni yanzu waɗanga da ka ji na faɗi su nika sauraren bayanan. Bayani ta wajena ta awa Bahillace sata ni na riga na yi. Waɗanga da kun ka ji na kira sunansu su nika saurare. Alhaji Ado, Alhaji Nashama, Alhaji Shingi, Dogo Gide, Gwaska, Bulas, ku nika saurare. Arewacin Najeriya. Ina sauraren ku, ina sauraren ku. Ku yi faɗakarwa wanda na yi, ku turo ta group ɗinmu na Hillanci. A yi wannan zama na raga ma dangi Fulaku, don Allah, don Annabi. Ya ku ‘yan uwanmu na faɗin Najeriya, Afirka gaba ɗaya, ku saurari wannan bidiyo namu. In akwai inga ne kuskure gare shi, don Allah ku yahe mu. Ni dai kun ji roƙona a raga ma Hillanci. Mu tabbata aikin mu ga inga zai koma, don Allah, don Annabi, mu san matsayin da muke don hanyar Hillanci. Kun ga abubuwan ga da kuka gani, duk in muka ta ƙarewa mayan ga mun ka bar yaran gaba wani tsari, ba mu san iyaka wanda abun ga zai zama ba. Don ka san in kai ayyau ba kai gobe ba, ko ba gaskiya ba. To don shi na saki wannan faifan bidiyo, ba wai zan kama labarai, ni dai kun ji roƙona. Don Allah, don Annabi, ko da ba a yi sulhun gaba na gwamnati da take kiran mu, to mu raga ma Hillanci da kuma waɗanda na biyu mu a zanna lahiya. Kun gane, ƴan uwana Fulani, ku nika roƙo. Duk inga Bahillace yake na Najeriya, na roƙe shi, na koma na roƙe shi, don Allah a raga ma Hillanci. Kuma sunana Bahillacin da bai sani ba faɗin Najeriya gaba ɗaya, ni ne Kacalla Halilu Sububu wanda kun ji ana faɗi. Ni ne, insha Allah. Mai gidan su Turji. Ni ne, gani. Ku na roƙi Hillanci, na roƙi Hillanci. Duk inga Bahillace yake saurare ni. Na roƙi Hillanci a raga ma Bahillace. Mu tsaya tsayin daka, aikin ga iri ne za a yi shi. Malaman duk duniya ga ku kuma duk addu'ar da za ku yi, ku yi ta Allah kawo mana sulhu. Duk wani malami da kawo mimbari aimi, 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 ya roƙi Allah kawo sauƙin abun ga ya yi da ya ce, ai kaza, ai kaza. Don gwamnati da tana kai ƙarshen abun nan da yanzu ta kai. Ko sojan duniya an ka ɗauko, Allah sa kuma ya zo Rasha da Ukraine nan, America kuma ya zo ta nan, Afghanistan kuma ya zo ta nan, ba a kai ƙarshen wannan abu. Don duk kashe man sai na kashe mai in dai Bahaushe. To mu Fulani mun roƙi wannan abu. A wa Hillanci, a wa Hillanci, a wa tare. Faɗin Najeriya gaba ɗaya, ban yi jam'i ba, gaba ɗaya a raga ma Hillanci. Mu maya mayan ganin arewa, in yara muka ɗauki haka za a ji sauƙi. In ba mu ɗauki haka ba, ba a jin sauƙi. Duk wanda yaro ne ya gane mai bakin uwa ne wanda ka tsayawa ya gama shi da wani daɗe. Don Allah, don Annabi, ni Kacalla Halilu na ba da sanarwa, ka anshi kayanka ka aje. In Ko baka sallame ba, ka ce mai gida ya hukuncin bindiga ya kama shi. Shin ka anshi bindiga ka aje? Da a bari yayi wani daɗa a bashi wata bindiga, ko da yanzu sai yaro yayi laifi, sai a kore wani daɗa, sai wani daɗa a bashi bindiga. Ba shi kenan ba? Shi ne ka kawo wannan matsalolin. To da Allah mu babbiya masu bakin uwayen ga suna haɗa mu wa junan mu muna faɗa. Ni shine roƙona. Wai la'akari mu nan ne a jihar Zamfara, Katsina, bala'in da aka haɗa mana saboda tunkiya. Abin da bai kai ya kawo ba. Mun rasa ƴan uwanmu da yawa cikin huɗu ɗin gaba, wanda ba sai na bayyana ba, kowa ya sani mu dai. To ni dai ina roƙon fillanci, abin da Allah zai kawo shi ba mai hana, to abin da ya faru ya wuce.
Na rantse muku da Allah, Bello Turji wallahi tallahi ba namiji ba ne. Jarunta ta bindiga ta yi. Bello Turji, in ka isa ɗan iska, ka aje bindiga ka shigo Guya Locust ka gani. Wallahi in yare shi ya gaɗi za mu bari su ci ko da Allah ta'ala shi gafarta mana. Wallahi yare shi ya gaɗi za su maka mailatan wahida. Wallahi zuwa guda za su yi maka. Wani sahabi ya ce, ya Rasulallah, in wani mutum ya zo zai karɓi dukiyata, manzo Allah ya ce kaka bashi dukiyarka. Manzo Allah, in yayi yunkurin yaƙata, manzo Allah ya ce kaka yaƙe shi. Ya ce manzo Allah, in ya kashe ni? Ya ce ka yi shahada. Manzo Allah, ni in na kashe shi? Manzo Allah ya ce ya mutu mushe. Wa ya faɗi wannan? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To gobe wani yana tare ka, wani ɗan bandit ya buɗe ma idanu, ka jikinka na kawo mazari, a kawai ka rungumi ɗan banza, ko ka kashe ko ya kashe ka. Manzon Allah ya ce in ka kashe shi ya mutu mushe katon banza, in ya kashe ka, manzon Allah ya ce ka yi shahada. Wa man qutila duna damihi fa huwa shahidun. Duk wanda aka kashe shi wajen kariyar jini ne, manzon Allah ya ce shahidi ne, ya yi shahada. Don Allah akwai bacin rai da bakin ciki an kashe ka wajen kariyar mutuncin kanka? Babu. Ko ba haka ba? Don haka da'awar da malam yake yi, yana kira ga 'yan bandit, wannan ita ce da'awa ta Ahlus Sunna wal Jama'a, babu tsoro. Duk mai wa'azi ba a son ya zama mai tsoro. Don haka duk ɗumumuwan da takwali jahili ɗan jahila Bello Turji ka yi ba zai kayan ma malam gaba ba. Yana fitowa yana yi, malam na ƙara wani. Sannan kuma ta nuna cewa Bello Turji ɗan mace ne, ɗan daudu ne, ɓoye-ɓoye yake wa. Yanzu shi malam an san inda yake, yana Guya Locust, yana tura nukiliya ta mi ta gaskiya, amma shi Bello Turji cikin duwatsu yake shigewa, bai da bambanci da kunamu da macijai. Don haka kai Bello Turji, in ka haihu ga uwarka ka ce ga inda kake, shikenan bas. Na rantse muku da Allah, Bello Turji wallahi tallahi ba namiji ba ne. Jarunta ta bindiga ta yi. Bello Turji, in ka isa ɗan iska, ka aje bindiga ka shigo Guya Locust ka gani. Wallahi in yare shi ya gaɗi za mu bari su ci ko da Allah ta'ala shi gafarta mana. Wallahi yare shi ya gaɗi za su maka mailatan wahida. Wallahi zuwa guda za su yi maka. Don haka kai duk abin da za ka yi, wallahi tallahi malamai sun fi ƙarfin ka. Luhumul ulama'i masmuma, naman malamai wallahi dafi gare shi. Wallahi in ka ce ka taɓi malami, malamai, wallahi ka gama, ka gama, ba za ka gama da duniya lahiya ba. Ƙarshen ka ya riga ya zo. Don haka muna jiran ka kai duk abin da za ka yi. Faqdi ma anta qadin, duk abin da za ka yi, ka yi. Wallahi babu abin da zai sa mu ja baya daga maka wa'azi ya kai Bello Turji. An yi maka wa'azi, an bi ka da lalama, lailan wa naharan, amma duk wa'azin da aka yi maka biris, ka fito kana maganganu. Kuma ya nuna cewa akwai masu sponsoring Bello Turji da waɗanda suke akan hanyar Bello Turji, akwai masu sponsoring. Yanzu don Allah irin Bello Turji jama'a, wanda babu ilimin Allah, babu ilimin boko, wai a ce yana fitowa a aza mai kyamara ya yi maganganun da yake son ya yi, wai ya kwanta kuma gida ne lafiya ƙalau, babu abin da ya faru da shi. Amma yau ka zo ka bi ta kan shugaban ƙasa, ka yi maganganu masu zafi akan shugaban ƙasa, duk inda kake in ka shige cikin lungun ko menene ko cikin kogo kake, ana iya janyo ka a kai ka a ruhe. Ko? To don haka ba malamai ya kamata a ruhe ba, Bello Turji. Duk malamin da aka gayyata, aka ce wai ana gayyata ka kai maganganu masu zafi, ka ce a je a fara gayyata Bello Turji, ba kai ba. In dai maza kuke, ga Bello Turji cikin daji, ku je ku gayyace shi. Ko ba haka ba? Da na yi magana game da Remi, ba ƙwaƙwalwa ne an kai ba aka kai ni Abuja? Remi wa? Remi, ni fa ban kashe kowa ba, babu wanda zubar da jini, amma ga Bello Turji ya zubar da jinin al'umma fiye da nawa, ko shi bai faɗi, amma yana cin gare shi babu babbaka. To shi ya kamata a kama. Don haka ke matar shugaban ƙasa Remi, ki sa ƙeyar mai gidanki gaba ya kama Turji. Ki sa shi gaba ya kama Turji.
Idan bai kama Turji ba, kake bari ya zauna lahiya, kake ba shi abinci. Ya kama Turji, ana kashe al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam huwa qudwatuna wa imamuna.